Assalamu alaikum, sunana Isa Sanusi daga ƙungiyar kare haƙƙin Adam ta Amnesty International a Najeriya. Mun fitar da sanarwa inda muke Allah wadai da kisan mabiyan ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria waɗanda ake kira 'yan Shi'a, wanda sojoji da 'yan sanda suka yi jiya a Abuja yayin da suke zanga-zanga ta ranar Ƙudus wadda suka saba yi shekara da shekaru a Najeriya. Abin takaicin shine an yi irin wannan zanga-zanga a garuruwa da dama da suka hada da Kano da Jos da Kaduna da sauran birane a arewaci da kudancin Najeriya, amma ba inda aka zubar da jini sai a Abuja. Wannan ya nuna akan cewa matsalar ba wai a wurin masu zanga-zangar take ba, a wurin masu ƙoƙarin hana zanga-zangar take. Muna Allah wadai da irin wannan yanayi na karya doka da ɗaukar ran mutane ba tare da haƙƙi ba da cin mutunci. A ƙarƙashin dokokin Najeriya, mutane suna da 'yanci su fito su yi zanga-zanga su bayyana ra'ayinsu cikin lumana. Aikin jami'an tsaro shine su tabbatar da cewa mutum ya yi wannan 'yanci nasa ba tare da wani ya masa katsalandan ko ya hana shi ba. Amma abin da yake faruwa shine jami'an tsaro sun mai da kansu kamar wata runduna ta hana yin zanga-zanga. Zanga-zanga ba haramun bace a dokokin Najeriya, ba haramun bace a dokokin ƙasa da ƙasa. Don haka abin da ya faru jiya a Abuja ya nuna akan cewa jami'an tsaron Najeriya ba sa mutunta doka, ba sa mutunta 'yancin ɗan adam. Kamata ya yi a bincika wannan lamari kuma a tabbatar da cewa duka sojoji ko 'yan sandan da suke da hannu an musu hukunci. Wannan ba shine karan farko ba da jami'an tsaro suke yin amfani da ƙarfi da ya haramta, mara kima, mara iyaka akan wannan ƙungiya ta Islamic Movement in Nigeria da ake kira IMN. Ko da a watan Oktoba na 2018 sojoji sai da suka bindige mabiyansu kusan 20 a kan titi tsakanin Keffi da Abuja a Najeriya, a nan a Abuja. Sannan kuma mun sani akan cewa a watan Disamba na shekara ta 2015 sojoji sun kashe mabiyansu fiye da 350 a Zaria. To irin wannan cin mutunci da ake musu ya nuna akan cewa gwamnatin Najeriya tana nema ta maida su saniyar ware ko kuma ta hana su yin ra'ayinsu yadda ya kamata. Mun sani akan cewa ba sa ɗauke da mukamai kuma babu wata hujja da ta nuna akan cewa suna barazana ga rayuwar wani. Don haka dole ne a yi bincike akan wannan lamari a tabbatar da cewa waɗanda suka musu wannan kisan gilla da wannan cin mutunci da hana su yin ra'ayinsu an yi musu hukunci. Irin wannan abubuwan su suke kawo tashin hankali a ƙasa. Domin me? Domin ba wanda yake da 'yanci ya hana wani yin ra'ayinsa. Kamata ya yi jami'an tsaro su sani akan cewa aikinsu ba shine su hana zanga-zanga ba, aikinsu shine su tabbatar da cewa an yi zanga-zanga cikin lumana, amma ba wai su hana ba. Don haka wannan amfani da ƙarfi ya nuna akan cewa ba a mutunta 'yancin mutane da kuma haƙƙinsu na su fito su bayyana ra'ayinsu, ko da wani irin ra'ayi ne, ko kana so ko baka so, domin haka Najeriya take kuma haka duniya take. Don haka dole ne a yi bincike akan wannan lamari, waɗanda aka kashe su a tabbatar da cewa an bi haƙƙinsu bisa doka, waɗanda kuma aka raunata su a tabbatar su ma an bi haƙƙinsu bisa doka. Sannan waɗanda suke aikata wannan ta'annati a tabbatar an musu hukunci, domin hukunci ne kawai zai tabbatar da cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka, kuma mutane suna da 'yanci a ƙasarsu su yi abin da yake bai saɓa wa doka ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.